Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabi wa sallam wa ba'da. Masoya Annabi Muhammadu Annabin rahama, annabin daraja, annabin albarka, annabin isa, annabin ƙasaita.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi mai kujera ɗaya a fadar la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Wanda Allah bai irinsa ba, ba zai irinsa ba, ba zai kamarsa ba. Wanda Allah ya haɗa kansa da shi ya ce wa ɗi'ullahu wa ɗi'ur rasula. Ku bi ni ku bi wannan annabin.
Sallallahu alaihi
Ka san mu kullum muna kula da abin girmamawa da Allah yake manzon Allah a Qur'ani alaihi salatu wassalam. Wannan kamar inda na sha faɗa.
Na'am.
Kaset ne muke na godiya ga Allah mai awa 500. Awa 500 tarihi ne na Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Albidaya wa nihaya. Ba muna faɗa don wani abu ba, a bai fi cikin cokali ba, amma don godiya ga Allah. Qur'ani ya ce wa amma bi ni'mat rabbika hadis ya Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba laifi ka zantar da ni'imar da Ubangijinka yi maka. An gane?
Na'am.
Allah ya yi wa annabi ni'ima, babu kai ya ƙirƙire ka ya ce baka maka a gabana. A addini na baka maka. Kai ne musuluncin addini na, kai ne imanin addini na.
Manzon Allah.
Ai mai Allah godiya alayhi salatu wassalam. Kuma Allah ce wala in shakartum la azidannakum. Idan ne muku kyauta kuka gode mu sai in ƙara muku. To Allah bai mana kyauta ba, bai mana girmamawa ba sai da ibamu Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Ya zama mu ne al'ummarsa, shi ne annabi mu. Wannan abu ba ƙaramin daɗi ba ne, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
To ƴan uwa, kamar inda na faɗa, ana cikin yin an ɗauko hanyar Isra'i da Mi'raji. To mun zo inda aka zo Baitul Maqdisi. Baitul Maqdisi kamar inda aka sani mun faɗi duk abubuwan da ya faru a kaset ɗin baya.
Na'am.
Yanzu ɗora za a yi. Jibrilu izo nan wajen, annabi yana tambaya sai yana bashi amsa. Jibrilu ya zarya kar kamar jirgi zai tashi. Sai ya ɓata, ma'ana ya faɗa kwari, can sai gashi ya fito. Ya zo gaban Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane?
Na'am.
Sai ya zo a bayansa da ƙwarya guda huɗu ta azurfa. Ice da annabi sha wacce kake so. Annabi kalli ta farko iga zuba, ta biyu nono, ta uku ruwa, ta huɗu zuma. Kaga huɗu kenan.
Na'am.
Annabi i kalli ƙwaryar giya i kau da kai, ya kalli ƙwaryar ruwa i kau da kai, ya kalli ta zuban ya kau da kai, sai ya dawo kan ta nona.
Na'am.
Sai annabi ya ɗauki nonon ya shanye, illa ƙalilan, sai ɗan kaɗan. Wa ƙala Jibrilu. Jibrilu ce a kastal fiɗarata ya rabi sulla, ka riƙi rabo, ai ka riƙi addini, al'umma ka za su rayu muminai, za a ta shiga addininka na la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Ba za a rinka fita ana koma addinin Yahudanci ko Nasara ko Majusanci ba. Da ka sha wannan giyar, da Allah ya hallakar da al'umma ka kowa sai ya sha. Da ka sha wannan ruwan, da in al'umma ka suka yi laifi da an dirmiyar da su inda aka yi wa Annabi Nuhu ruwan tufana, sama tana ruwa, ƙasa tana ruwa kwana 40. Ko a yi musu irin ruwa na Annabi Musa, an gane, aka yi musu ruwan damma na jini kwana 8.
Na'am. Na'am.
War fadi'a, Ƙur'ani ce aka yi musu ruwan kwaɗi, war jarada, Ƙur'ani ce da na fara, wal ƙummala da na kwarkwata. Kai, Allah wasa ne? Ka taɓa ganin ruwan kwarkwata? To su Fir'auna aka yi wa.
La ilaha illallah.
Saboda bala'i.
Subhanallah.
Amma duk sadda aka yi ruwan nan kwana 8, na rantse da Allah, ka san kunkuru?
Na'am.
Kowace kwarkwata kamar kurkuru take.
La ilaha illallah.
To ai ta bala'i ce. Me yasa ake so a ji tsoron Allah, a kiyaye dokokinsa?
Na'am.
Ka kuma fa ruwan damma, Qur'ani ne ke faɗa.
Na'am.
Ruwan jini, in ka ɗebo ruwa sai ya koma jini, ya daskare ka tabtab, ko ka sha ko ka bar shi.
Subhanallah.
Kwana 8 ba sai Fir'auna ya zo gaban Annabi Musa ya ce, Musa, roki Allah ya mana afuwa, za mu janye mu ce mu ba Allah ba ne, shi tunda Allah ne shi je riki Allah nasa.
Ƙara lafiya.
Allah ya ce Musa ya ce ya Rabbi ai afuwa. Allah ya ce Musa ba zai imani ba, amma dai dan mu bashi hujja, mu allolin hujja, mu Allah, Allah ya ce ni Allah hujja ne, zan ba da hujja, sai a janye, sai sake yi, sai a kuma yi.
Sai da aka yi guda takwas Allah ya ce mu fasala a rarrabe a rarrabe.
La ilaha illallah.
Aka yi mana ruwa kwana 8 fa ana ruwa, sama ka san yagewa take fa zu kawai. Ba wai irin wannan ruwan, wannan ruwan na rahama ne.
Na'am.
Wannan duk ƙarfin ruwan nan da ake da ambaliya, na rantse da Allah na rahama ne akan irin wannan ruwan. To kai sama tana te kwana 7 tana sheƙo ma wannan ruwan ta kece kowa ba nutsiya yake ba.
Ƙara lafiya. Gaske.
Kuma duniyar zamanin ce ba za ta shafa, kar kai tunanin nan da can ne ambaliya ko da sai a can sai kana nan ka rinka jin labari ba ta zo ta same ka ba, ina ka san ambaliya.
Na'am. Ƙara lafiya.
To kaji shi sa to wajibi ne yan uwa musulmi su rinka gane kimar Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Ko Allah ya girmama mu ya ba mu annabi mai tsada, mai martaba, mai daraja, ba dole mu rinka zama muna wannan faɗar tasa ba.
Manzon Allah.
An gane ko?
Na'am.
To a nan wajen Jibrilu ya ce da ka sha wannan zuman al'umma ka da sun ce Allah ba mu duniya ban lahira ka ba masu.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah, ka ji ba?
Muhammadu Rasulullah.
Ka san ko ai da ta ɓaci.
Gaske Allah.
Amma da ka sha nonon nan gaba ɗaya, Jibrilu ice al'umma ka ba ɗan wuta.
Na'am. La ilaha illallah.
Ice ya Jibrilu radda alayya aqadahun, juyo mun da ƙwarya ƙala hayhata hayhata qudiya al'amru bima huwa ka'inu. Ice ta nisata, ta nisata da abin da Allah ya kasantar da shi. Allah ya hukunta hukunci ya tabbata. To Jibrilu ka ce al'umma ta kaɗan ne ‘yan wuta. Za ka gaya mun kaɗan ɗin don in gaya musu su daɗa kiyayewa? Ya ce ya Rasulullahi, ka fi ni sani, amma tun da ka tambayan zan gaya ma.
Sallallahu alaihi
Ice na farko wanda zai shiga wuta, la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Ya ce wanda zuciyarsa ba ta son ka, ka ji ɗaya.
Na'am.
Na biyu, wannan harshenka baya shakka ya gaya ma baƙan magana. Ka ji karatun nan.
Na'am.
Jibrilu ne yake gaya manzon Allah haka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ya za a ce ko sallah ko azumi ko zakka, sai ya ji Jibrilu ba nan yi nufa ba.
Na'am.
A kansa tukun aka fara magana shi manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Dan a nuna ma girmansa da martabarsa da darajarsa a tafiyar addinin musulunci.
wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Na uku, wanda baya jin nauyinka. Na huɗu, wanda baya ganin darajar mutanen da suka zauna da kai, sabon manzon Allah kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na biyar, wanda baya ganin girman ahalin gidanka. Na shida, wanda baya ganin girman Alƙur'ani.
Na'am.
Ka fahimci wannan maganar.
Na'am.
Na bakwai shine wanda za a ce hayya alal sala, ku togun sallah, hayya alal fala, ku togun tsira, sai ya ki zuwa. Sai sallar ta fice yana ji ya ƙi masau. Sannan ita shi tsatsage ta ma ba daɗi.
Subhanallah.
Ka san mai sallah shi kaɗai bai fiye nutsuwa ba.
Allah ƙara lafiya.
To ai a gurguje a gurguje tsatsaken zakara da dawa yake mata.
Allah ƙara lafiya. Gaske.
Cap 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 dandanan ya gama. In ko yana bin liman ba sai ya nutsu ba, sai abin da liman ya zaka yi.
Allah ƙara lafiya. Na'am.
Duk saurin ka sai ka tsaya yayi.
Dole.
Yasa ake ce ka yi sallah da jama'a.
Na'am.
Ta fi ba da nutsuwa da gana da Allah. Amma kai ɗaya da kai ka ka ɗago.
Ga ƙara lafiya.
Ba ka ake yi ba.
Gaske.
To ka ji dalili. An gane?
Na'am.
Na takwas, wanda in watan Ramadan ya kama ike baƙin ciki, ya yi shi a baƙin ciki, in ya fita kuma ina murna.
Subhanallah.
A kiyaye.
Na'am.
Allah ba ya so ya ɗora ma doka ka rinka baƙin ciki da ya san ka ike yi. Da baya son ka ba zai ce yi kaza ba. Ba ga wasu a daji ba kafirai ne ya kula su. Ai bayinsa ne, amma kai sai i zaɓe ka. I yadda da kai, ka yadda da shi, ba ka ba ne?
Na'am.
To kai wannan abun da Allah ma ba za ka gode masa ba?
Dole.
To ka ji dalili. An gane?
Na'am.
Sannan na tara shine wanda yana da kuɗin da zai je aikin haji sai ya ƙi, ya sai gida, ya sai mota, ya yi aure. Ga farilla tana jiransa. Wacce Allah ya ce shika shikan musulunci ne, yanda kai da la ilaha illallah haka ba take abunka.
Muhammadu Rasulullah.
Ka ku ai muna da matsala fa.
Na'am.
Na goma, wanda ina da kuɗin da zai ba da zakka ya hana. Zakkan nan guda uku, akwai ta dabbobi, akwai ta noma, akwai ta kuɗi.
Da biyu.
Ko ce da tsarinta kuma sai ka bayar. In baka ba a ran alkiyama Allah ya ce za mu husuma sai ka bani. Kuma ya husuma da Allah take.
Ba kyau.
Kai ka san ba kyau.
Na'am. Allah ƙara lafiya.
Ko ba a to Allah ya ce za mu husuma da kai, Ubangijinka ne fa.
Gaske.
To wai zai karɓo abun agunka ya kai wa masu shi.
Na'am.
Tunda a nan ka hana to za ka zo gabansa ai.
Ya ce ina marsadi, yana madakata, ina jiran kowa da ɗaiɗai da ɗaiɗai.
Mm.
Duk tsarkin aikinka Allah bai ce zan ƙyale ka dan aikin da kake mun ba.
Na'am.
Duk ta'adinka Allah ce ba zan ƙyale ka ba dan ta'adin da kake. Kowa zai dago na da irin aikin da ya aikata.
Mm.
Allah ka samu dace.
Amin.
An gane?
Na'am.
Na 11 ice ya Rasulullah, wannan yake yanke zumunci. Me yanke zumunci?
Na'am.
Kana da ƙanwa uwa, ƙanan uwa, wan uba, ƙanan uba da ƴan uwa na jiki.
Na'am.
Ka ce ba ni ba kai, an yanke zumuncin, to rahama Allah ka yanke akan kai. Ai rahama Allah ce.
Mm.
Na taɓa ba ku wata ƙissa.
Na'am.
Sahabi ne na Annabi alaihi salatu wassalam. Ya zo ya shigo masallacin Annabi. Yana shiga sai Annabi ce kai tashi ka fita. Ce ya Rasulullah, sallah zan ce fita. Kaga sallah zai, amma Annabi ce fita.
Na'am.
Sahabbai suka ce kai tunda ya dan baya ɓata rai tunda ya fita. Aka kama dantsansa nan da nan kawai aka yi waje da shi.
Mm. Mm.
A to ga dakaru a gaban Annabi ya ba magana ka ai kaga sai a fita da kai.
Gaskiya sallallahu alaihi wasallam.
Aka fita da shi daga masallacin.
Mm.
An gane ko?
Na'am.
Bayan an fita da shi daga cikin masallaci aka yi sallah, sai Annabi alaihi salatu wassalam ina ciki sai lokaci ya Rasulullah, in laifi ne a gaya mun da in gyara. Sai ce zumuncin da ka yanke shigowar ka masallaci sai na ga zunubi tun daga sama ya nema rawani har ina nema ya shafe mu, ba mu muka yi aiki ba.
Na'am.
Shi sa nace ka fita kaka goga mutane na.
Subhanallah. Mm.
To ka ji ba yanke zumunci kenan.
Na'am.
To wannan ta sa sai ya tafi gida. Dama yab babarsa ce, ƙanwar babarsa ce, uwarsa ɗaya ubansu ɗaya.
Na'am.
Wai ya fahimci wai ba ta shiri da babarsa. Ka ji wani shiri.
Subhanallah.
Ka san zana irin wannan. Wai kawai ƴan uwarta ina ruwanka?
Na'am. Mm.
Kai waye kai? Ka ƙyale su, yi ƙoƙari Allah ya shirya su.
Gaskiya.
In ma ka ji ita baba tana cewa kaza ce, baba ai haƙuri ba zumuncin nan fa Allah ce arrahimu da ita za a shiga aljanna kuma ita ce zumunci.
Mm.
Wallahi ka yanke ta, na rantse da Allah ba za ka shiga aljanna ba.
Subhanallah.
Zumunci fa haka bakin da baya ƙarya faɗa bakin Annabi Muhammad. To kai ba za ka tsaya kai nazari ba, ra'ayinka za ka bi, karɓa ra'ayin addini ake bi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Aƙida ta addini ake ba taka ajiye ta, mai Allah ya ce mai manzon Allah ya ce. Shi ne samun tsiranka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma dan wani yayi gaba da babata ko da babana ko ba a shiri can gida, wannan can suka yi. Yi ƙoƙari Allah ya shirya su.
Mm. Gaskiya.
Ka shiga wannan hurumin. Ya je ya same ta tana wanki. Ya yi mata sallama, salamu alaikum, ta tattara shi ta watsar da shi.
Subhanallah.
Shi da sallama.
La ilaha illallah. Na'am.
Sai ya ce ki yi haƙuri, ta ce ina ruwana da kai. Uwarka wacce ta haife ka sai da na saki nono ta kama. Amma ka zo ka ce wai ba na mata magana, wai ni da kai ba ni ba kai, to ka sani tun da ka ce ba ni ba kai, to ba a nan duniya ba ko a lahira ba ni ba kai.
Subhanallah.
Ai Annabi ne na je gunsa ya ce ta ce wannan ba ruwana, ba ruwana, jin maganarsa kuke yi, da kuna jin maganarsa wani abun kun yi, in ji ya babarsa kenan.
Na'am.
Ka gane?
Na'am.
Can kuma Annabi ya ce ba shi ba shi, sai ya shirya da wannan zumuncin sai ya kulla shi.
Mm.
To mu ba da wannan za mu yi la'akari ba, in Annabi ce ma kaza in baka riƙe me taka maka, wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu.
Na'am.
Haka Qur'ani ya ce abin da annabin nan fa ya baku ku karɓa ku riƙe, abin da ya ce ku bari ku bari.
Mm. Na'am. Mm.
In Annabi ya ce yi ka ƙi, to Allah ya ce kai ka ƙi.
Mm.
In ya ce ka yi ka ce ba za ka yi ba, to Allah ya ce yi ka ce ba zan yi ba. Ka ji ban da karatun yake a bakin Annabi Qur'ani ya sauka. A bakin manzon Allah ake jin umarni da hani na Allah subhanahu wataala. Ai bawan Allah ne, amma Allah ya ce da shi za a yi tafiya.
Dole.
To kai ina ruwanka? Eh malam, ai ba ruwanka da wannan. Shi yasa kullum abin da muke cewa da mutane, ku rinka kiyaye harshen ku. Tuntube ba kyau akan ma'aiki.
Gaskiya.
In ka sake kai tuntube akan Annabi, na rantse da Allah komai naka sai Allah ya wargaza shi.
Mm. Subhanallah.
Da ta gaya maka sai fito ya tattaro ƴan uwansa, ce Annabi na je ya kore ni akan ta, kuma ita ma na zo ta kore ni. Sai aka ce to me ya fita? Sai ce to ai na rasa yanda zan yi ne. Sai babban wansa ya ce to kana ji ko ka kai mai kuɗi ne. Wannan ya ta baba ta ka ƙyale ta ka. Ba ci ba sha, sutura ba ta da shi. Kuma kana da abin da za ka yi mata kullum, ko sa za ta ci za ka iya kayan mata ka yanka mata.
Mm.
Uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da uwarka.
Mm.
Kai ba za a gaya ma gaskiya ba, ka bar ta a cikin yunwa, don me za ta kula ka ma? Babanka ta mutu, babanka ya mutu, wannan ita ce uwa ita ce uba yanzu in baka sani ba.
Mm.
Ka je ka siyo buhun alkama, A siyo buhun dabino, ka kawo kuɗi a je a kai mata a shirya ku.
Na'am.
Abin da za ka yi ka tsaya kana noke-noke? To ai su gaskiya za su gaya maka ai, ko kai ko ka bari, ko ba haka ba?
Na'am.
Ya je ya kawo buhu biyu, tana ciki tana wanki sai ta ga an kawo buhu na an dire mata kwano ɗaya ba ta da shi.
Ƙara lafiya. La ilaha illallah.
A'a. Kawai aka shigo aka ce sanda ita ce yawa sannun ku, aka ce wannan ka a wannan haka to madalla madalla, bata san waye ka ba.
Na'am.
Eh, sai aka ce ai dan nan naki ai shi ne ya kawo. Ta ce ku rabu da shi, ku ba shi kayansa. Aka ɗebo dukiyar aka cika mata haɓa zane.
Na'am.
Aka ce duk shi ce a baki, ai ke uwa ce a gunsa. Ta ce to yana ina? Aka ce ta ce ake, ta ce shaki ka daina.
Allah ƙara lafiya.
Eh, shaki ka daina abin da kake yi, ni ai ni baba ka ce ai, ko baka sani ba ne.
Na'am. Allah ƙara lafiya.
To ai kuɗi sun daɗe suna ɓarna fa, su yi gyara su yi ɓarna, ko haka ba ne?
Na'am.
Kaga ba sun shirya ba.
Na'am.
Ta ce to ka bari, kaga ni baka san abin da ya haɗa mu da baba ka ba, ni ba ma ɓata da ita. Na uwa da ƙane ne, in mun ɓata mu shirya, ina ruwanka? Kuma haka ake so dama ai.
Na'am.
To ai kai in ka taddawa da ƙane suna faɗa, da Allah ka shiga in kana da nutsuwa uwa ɗaya uba ɗaya.
Na'am.
To daga nan shikenan aka ce to magana ta ƙare, kama kayan ka wanke mata, i kama i wanki i komai da komai. Ta ce to ka rinka zuwa muna gaisa, ka gani zaka gani ka ji daɗi, ni ce uwarka yanzu. Ya ce to na gode. Sai ya tafi masallaci da al'asar, waccan azahar an kore, sai ya tafi da al'asar. Ya alwala je yana da ƙi, annabi ce ka dawo, to shigo ya ka zo.
Dan Allah.
Shigo shigo shigo, annabi Muhammad alaihi salatu wassalam ya ce shigo shigo, ina shigowa sai annabi ce to ku gaisa da shi yanzu, rahama Allah tana sauka a kansa, da fushin Allah ne a kansa.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
To zumunci ba dole a yi shi ba.
Dole.
Ba ruwanka da wai ta ƙi ka ko ta ƙi babanka ko baba, ina ruwanka da wannan karatun? Ba ruwanka, kai kawai zumuncin da Allah ya ce kai riƙe ka yi.
Gaskiya.
Duk gida sai ka samu wannan matsalar, ko ba haka ba ne? In ka ce za ka tuka ta wannan, wallahi ba za a shirya ba.
Na'am, haka. Gaskiya ne.
Ka je dai ka ce wai ba masu ƙiyayya ku, ai ƙarya kake yi.
Ina.
Sai ka je ka tadda danginku ne ba sa son kuma. To kar ka ƙudurce abin, kawai me Allah ice maka, me annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulullahi isan ma da sako, da shi za ka yi aiki.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi Na'am.
Yanzu ba ya samu afuwa ba, ba ya samu albarka ba, ba ya samu rahama ba, bai dace ba, magana ta ƙare.
Na'am. Gaskiya. Ya dace.
Allah ya samu dace.
Amin.
Mala'ika Jibrilu alaihi salatu wassalam yana gaya manzan Allah wa'annan gwalagwalan kalmomi wanda duk ike so shirya da Allah to ya riƙe wannan hanyar.
Sallallahu alaihi Na'am.
Idan ya sake ta to ya ɓata Allah, ya ɓata da Allah, ya ɓata da manzan Allah. Kuma ka ku a ce ka ɓata da Allah, ka ɓata da manzan Allah, ka ɓata da Ƙur'ani, ka ɓata da Jibrilu, ka ɓata da annabawa, ka ɓata da manzannin annabawa, ka ɓata da mala'iku, ka ɓata da manzannin mala'iku, ai kai asara.
Gaskiya.
To me kuma ka dogara da shi? Me ka dafa?
Babu.
In baka da abin da ka dafa. Shi sa to wajibi ne ƴan uwa mutum ya tsaya, musulmi ya tsaya ya nutsu, ya tace kwakwalwarsa, ya cusa mata ƙaunar annabi Muhammadu, ya cusa mata jin nauyin manzon Allah da sanin ƙadarin manzon Allah, ya kiyaye martaba annabi, ya kiyaye alfarma ta manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi
Duk Allah ya tara ya bashi wannan. In kana so ka wanye lafiya, to riƙe hanyar annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka kama ma'aiki ka riƙe shi, kar kai wasa da shi.
Gaskiya.
Allah ya samu dace.
Amin.
To Jibrilu ina ga manzon Allah waɗannan gwalagwalan abubuwa, ice da wannan iyanke zumunci.
Na'am.
To kaji, ice ya Rasulullahi, da mace mai zagin mijinta, ta kalle shi ta ce ma banza ko ɗan iska ko shashasha ko ƙaddara ce ta sa na aure ka, ko ba ka da mutunci ko talaka ko mummuna, ta gaya ma kalmar da ba bai kamata ba, ki kalli mijin ki gaya ma wannan maganar.
Na'am.
To Jibrilu ya ce in kika faɗi wannan, kina daga cikin wacce Allah zai ƙona ki, ya ƙona ki ya miki azaba. A kiyaye. To abun yana da yawa, ba mu tsaya iya nan.
Gaskiya. Ƙara lafiya.
Jibril yake gaya ma aiki abu guda 40 ya gaya masa, ya ce al'umma ka su za su kiyaye. Duk da akwai wasu da yawa irin su yaudara, irin saɓa alƙawari, an gane, irin su cin riba, irin su cin amana, irin su ha'inci, irin su algus.
Na'am. Na'am.
Duk ya gaya masa wa'annan abubuwa ne dan al'umma ta kiyaye. Dama annabi ya faɗi wasu ga al'ummarsa. To can annabi sai ya hango wani mutum Mutum ne ya gani, annabi ya ga mutum matashi fa sai kama da wuta, la ilaha illallah.
Na'am. Muhammadu Rasulullah.
Ya kama da wuta ba.
Na'am.
Sai ga wani yaro ɗan shekara 30 ya zo ya shiga cikinsa.
La ilaha illallah.
Mutum ne ɗan shekara kusan 50 ya kama da wuta, sai ɗan shekara 30 ya zo ya shiga cikin wutar. Can ɗan shekara 30 sai koma wutar, ɗan shekara 50 sai koma wutar, sai shiga wutar. Sai Jibrilu, wani bala'i ne wannan? Shi Rasulullah, wannan ƴan luwaɗi kenan. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Duk wanda yake neman namiji abin da zai faru a kansa kenan. Wannan i zama wuta ya ƙona ka, kai ma ka zama wuta ka ƙona shi. Sai dai in mutum ya tuba. Na yadda in ka tuba Allah zai karɓe ka, amma na rantse da Allah duk wanda ya mutu na wannan harkar ana cewa sai kaya za ka yi kuɗi, ƙaryas.
Gaske.
Duk wanda ya gaya ma wannan ƙarya ne.
Gaske.
A ce sai kai saɓon Allah za ka samu kuɗi, wa ya gaya ma wannan maganar?
Kowai. Na'am.
Allah ya sa dama kuɗi a saɓansa?
Na'am.
Sai kai ba Allah ne yake azurtawa ba, shi ke talautawa, to ka yadda da wannan.
Gaske. Na'am.
Wani malami ke cewa fa kaifa takaful faqara wallahu raziqun wa qad yarzuqul adayara wal hutu fil bahr tawakkal ala rahmani in kunta aqilan wa yatika bil arzaqi min haythu la yadri.
Mm. Mm.
Haka yake cewa, ya ce fa kaifa takaful faqara, waya kuke tsoron talauci ne, wallahu raziqun, Allah ne mai arzutawa, wa qad yarzuqul adayara, yana azurta tsuntsaye a daji, ba gida ga ba gida, ba dawa ko gero za su ci ba, shi ya san abin da yake azurta da shi.
Na'am. Mm. Gaske.
Wal hutu fil bahr, da kifin da yake cikin teku, Allah ne ya san irin abincin da yake bashi.
Na'am.
To kai musulmi bawan Allah dan al'umma annabi Muhammadu, sai ya baka shawara ce tawakkal ala Rahman, ka dogara ga sarki a Rahman in kunta aqila, in ka zamo mai hankali, wa ya tika bil arzaki, Allah zai zo ma da arzikinka min haisu la yadri, ta inda baka sani ba, ta nan Allah yake azurta bawa.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm. Na'am.
Da ya ga dama sai ya danko ne haɗa ku ce ku tafi, shikenan magana ta gama.
La ilaha illallah. Gaske.
Ba shine sila arziki ba?
Na'am.
Arziki ba sila ba ne.
Ake yi.
In ɗiban shara kake, in Allah ya kawo wani kawai sai ya tausaya ma ya ce zo, sai ka ga ka a falleliyar mota ana bin ka, ba haka ba ne?
La ilaha illallah. Allah ƙara lafiya. Allah ƙara lafiya.
Haka Allah, haka tsarin Allah yake.
Allah muke tafiya.
Amma in ka saki wacce hanyar ta Allah kake ganin sai ka yi barna za ka samu waccan, to ba wannan.
Gaskiya ne.
Saboda haka mutumin duk da bai tuba ba, to ka ji azabar da ake masa.
Mm.
Annabi da ya gaba sai ya ga wani mutum rabinsa ƙaya, la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Ice ne rabinsa, a jikin icen akwai ƙaya, rabinsa kuma mutum.
Mm.
Ka taɓa ganin wannan bala'i?
Na'am.
Jibrilu, wannan wai haka? Ci arsula, wannan mai zama a ƙofar gidansa ne, ko a dakalin ƙofar gidansa, ko a bakin shagonsa a kasuwa, ko a shagon gidansa, ko a ƙofar gidansa, sitai da mutane.
Na'am. Na'am.
Duk wanda ka gan shi a ran alƙiyama ya Rasulallah da wannan sifar, to me da mutane ne? Dan Allah ka ji wani bala'i.
Mm.
Kaga wannan ba ƙarin bala'i ba ne ba.
Gaske.
Ka gani ba? To dan Allah yanzu ya za a yi? Yi da mutum ya zama ruwan dare da ake cewa.
Allah ƙara lafiya.
Allah duk wanda ya shige sai ka yi da shi dan bala'i.
Gaske.
To ka ji matsayinka in an ganka a ran alkiyama rabinka mutum rabinka itace da ƙaya a jiki, har sai an ma hisabi, to kana ta cin naman ƴan uwanka ne.
Mm.
Kuma na ga wata kissa, annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulullahi sai ya taho, sai aka bai karfata akuya.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Kasan shi annabi sahibu tawazu'u ne, akwai ladabi manzo Allah.
Manzon Allah. Sallallahu alaihi wasallam.
A ce duk duniya ba kamar ka kaf, gabas Allah bai irin ka ba, yamma Allah bai irin ka ba, a kudu Allah bai irin ka ba, arewa Allah bai irin ka ba, tsakiyar duniya ba irin ka, a sama kaf ba kamar annabi Muhammad.
Mm. Gaske. Mm. Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Amma sai aka ba cinya akuya, sai ya riko ta ina munna, yana godiya ma ga wanda ya bashi.
Mm. Gaske.
Da Allah ka ji abun nan.
Na'am.
Ya zo zai shiga gida, ga sabai a zaune, yana shiga sai suka ce Anas, je gun annabi ka ce an gasa cinyan muna so. Dama suna dan wasan barkwanci haka.
Na'am.
Suna yana shiga Anas sai wani ce ai Anas yau ya ga nama, baki hakun na sai dariya ki, yau ana fa Anas zai ci nama. Yana zuwa ce Rasulullahi, mutanen sun ce in an soya suna so, an gasa. Sai ce ka ce ai sun ci nama, me kuma za a ba su bayan naman da suka ci? Ka ji fa.
Na'am.
Anas ya ga nama yana dariya baki hakkunne, wallahi sai da Allah ya magana a Qur'ani akan wannan kalmar.
Mm.
Mutane fa sai mun kiyaye harshen mu fa.
Gaske.
Ibuto ya ce kai da kun ci nama, annabi ya ce kun ci nama. Wannan ya ce wallahi ban ci ba, wannan ma ce wallahi ban ci ba, ni ne kwana uku ma wallahi ban ɗanɗana nama ba.
Anas iko ma ya Rasulullah sun ce wallahi ba su ce ka ce na rantse da wanda ruhi na yake ikonsa sun ci nama. An gama ko ba a gama ba?
An gama.
Anas ito hankalinsa a tashe. To ko annabi ya rantse, ya ce ya rantse da wanda ruhinsa yake ikonsa, Allahu kenan. Kun ci nama. Can sai ga annabi ya fito, ransa ya dan ɓaci. Ya ce waye tura Anas? Duk mu duka ne. Waye da Anas? Ka ce a wane ne. Waye dariya? Duk mu duka ne. Ce duk kun yi tarayya akan saɓon Allah. Kuma ba ni ba ku. Ka ji maganan nan fa. Anas ya ga nama yana dariya baki ya kunne, ya ka ɗauko illolin mutum kuma ka dinga gaya mutane. Kaga dai wannan ma ai mu sai mu ga ba Allah sai mu ga wannan ba illa bace.
Allah ƙara lafiya.
To ya ka rinka faɗin illan mutum, wani abu da yawa laifin da yawa Allah wanda kai ba ka yi wa laifin ba, ka je kai ta gaya mutane ai yayi kaza dan kaza ne kaza yake, ina ruwanka? Ba ga ma kai kama bakinka ka in mutum yana sabo sai ka ce Allah Allah ka sa idena, Allah ka jarraban da shi, to ka huta. Amma ka koma buɗe kana yi, wallahi sai an jarrabe ka da shi. Kuma ga zunufi nan duk gege ina jiran ka. To akan wannan fa ka je annabi shiga cikin gida hankalin sai tashi. Can sai manzo Allah ya fito sai ce wa ya faɗi kalmar? Aka ce ga sai annabi ɗauko tsinke ya ce buɗe bakinka. Da ya buɗe bakinsa annaba tsakanin haƙoransa nan sai isa tsinken kamar mai sakace i janyo wata tsutsa, idanta kwala-kwala, kunnanta kiru-kiru a tsaye, gashin jikin sai ya burzurzur tsutsa, hankalin sabon ya tashi, tsutsa sai ta zo ƙirjin nan ɗin sabon.
Na'am. Subhanallah. Subhanallah.
A ya ganta baga ta idan keta ta kubuce ta koma baki, ishafa iji ta koma, ya kankare igurje. Annabi ce ai ba ta wuta ba. Su waye suka yi dariya? Rasulullah mana afuwa mu ne. Ya ɗauko tsinke ka kunnen ka da ya kara kun zai fara wuta ta kama. Sai ce to duk wannan gan shi a ran alkiyama, tsutsa irin wannan dogane ta cika bakinsa tana cin fatan bakinsa zaƙo-zaƙo, mai yi da mutane ne. Wanda kuka ga wuta ta ɗan kunna ta fito ta koma a kunnensa, wannan iji an yi da wannan ne iyar da shi ma itaya.
Subhanallah.
Shi sa mutum zai da wani tayi ka tafi ba ruwanka da shi.
Na'am.
Da ka karɓa to kun yi shirka, kun yi tarayya da shi wajen yi da wannan mutumin. Hankalin bai ya tashi, sai da Allah fa ya turo da aya ta Qur'ani, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani. Kaga Allah da su, ahibba ahadakum an ya'kula lahama akihi mayyitan makaretumu. Can ya ce wala yaghtab ba'dukum ba'da, kada ɗayan ku kuma yi da ɗaya. Ahibba ahadakum, ɗayan ku yana so an ya'kula lahama akihi mayyitan, ya rinka cin naman ɗan uwansa matacce, makarihtumu wattaqullah, ku daina yi da junanku, ku ji tsoron Allah. Inna Allah tawwabur rahim. Yanzu Allah ya karɓi tuban ku, kar ku sake, kar ku ƙara, kuma ya muku gafara, ku daina. Ya karɓe ku ne saboda alfarma annabi Muhammad gashi To dan Allah mu ba da wannan za mu koyi ba, a ce sai da Qur'ani ya sauka akan ku sannan aka yadda da kuma.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yi da mutum bala'i ne, Allah ka tsare mu.
Amin.
Shi sa wajibi ne musulmi ya kiyaye harshensa. Kai ba kai ka halicce shi ba, in ya je yana aiki mara kyau yi ma addu'a, kawai kai shiru da bakinka. To Jibrilu alayhi salatu wassalam yake gaya annabi wannan kalmomi. An gane?
Na'am.
To mu tsaya iyalan. Annabi sallallahu alaihi wasallama, Jibrilu sai ya buɗe fuka-fukansa a Baitul Maqdisi, ya sa manzon Allah tsakiya nan kirkirjin Jibrilu. Annabi yana gaban Jibrilu, Jibrilu kuma haka ya baka baka haka da fuka-fukansa. Annabi ya kalli nan, ya kalli nan, iga duk jikin Jibril ne ya cika wajen. Ka ji fa?
Na'am.
Can sai annabi ce Jibrilu, tun da muka to tsakanin sama da ƙasa nake ganin abin mamaki iri-iri, ban taɓa ganin gu mai kyau mai faranta rai irin nan ba. Ciyawa annabi ya gani, wata baƙa, wata fara, wata ja, wata bulu, wata shuɗiya, wata koriya, wata algasa, wata rawaya, wata ƙasa-ƙasa, wata toka-toka, kala-kala, tana marasa tana tangal-tangal a wannan kwarin. Sai Jibril ce ya Rasulullahi, jefa ganin ka gaba. Annabi da ya kalli gaba sai ce Jibrilu, tudu da kwari na gani 40 so 41. Sai ce ya Rasulullahi, Allah ya ce dama linunu yahu min ayatina Allah ce dan mu nuna ma daga wasu ayoyinmu. Allah ce a nan zai tashi alƙiyama annabawa ka gani a nan Baitul Maqdisi. Duk annabin da ya mutu a wani waje sai Allah ce a tono shi a kashi Baitul Maqdisi a ajiye shi a nan. Allah zai nuna ma yanda ake tashin annabawa ma ba fara hula ba. Mutane suke cewa annabi bai san gaibu, to me gaibu?
Na ƙara lafiya.
Alƙiyama ci kan ta zo an tasa ya gani, na rantse da Baitul Maqdisi kowa ya gani ai.
Na'am. Gaske.
Kuma duk malamai sun karanta gun, wai ba wai ni ne na faɗa ba, a'a, duk kowa ya san wannan karatun.
Na'am.
To dan Allah ka ji.
Na'am.
Annabi dai haka sai ga wannan kabari ya dare, sai ba Yahude ya fito, can ya dare, ba Nasare ya fito, can ya dare, ba Yahude, ba Nasare, ba Yahude, ba Nasare, ba Yahude, ba Nasare, ba Yahude, ba Nasare, ba Yahude, ba Nasare.
Na ƙara lafiya.
To kaji suka tashi gaba ɗaya, duk annabin da ya fito daga kabarinsa sai ya kaɗe ƙasar kansa, ya cire ƙasar idonsa haka ya ɗaye ta kamar silatif aka samar, sai ya buɗe idonsa war, sai ya hau layi. Sai da gaba ɗaya annabi ga duk gun ƙura ta tashi, shi kuma yana saman dutsen yana kallon su, yana ganin inda ƙasa take darewa ake fitowa. Kai annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam, malam dan Allah ya faranta masa, ya nuna ma komai, duk wani sirri na Allah sai ya ce ba mu nuna ma shi ga yanda yake.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ba an gama ba?
An gama. Sai.
To haka Jibril ce to zo mu je in gabatar da kai gun annabawa, in gabatar da annabawa a gunka. Ka san nan Baitul Muqaddasi annabi ya ce waje uku ina daga cikin dausayin aljanna, Baitul Muqaddasi ina daga ciki.
Na'am.
Anan za a tashi alkiyama, a nan za a shimfiɗa siraɗi, a nan za a shimfiɗa ita alkiyama kanta, a nan za a hisabi, ɗan wuta ita fi ɗan aljanna ita fi, a nan Baitul Maqdisi.
Na'am.
Ta nan za a shimfiɗa tabarma ta alkiyama wacce kaji ana cewa ranar alkiyama, to wannan gun ne.
Na'am. La ilaha illallah.
Wada ma na taɓa gaya muku.
Na'am.
Ran a watan Rajab za a tashi alkiyama.
Na'am.
Ce ne ɗaya kuma da la'asar.
Ɗaya,
Ce na biyu kuma ranar Juma'a, kuma ana tsananin ruwan sama, ruwa sama ta tsage.
biyu, uku, huɗu.
Na rantse da Allah ruwan da yake zuba, la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Allah Allah kai mana afuwa, Allah kai mana afuwa.
Amin. Amin.
Kawai ba a ce ga Juma'a ta wata kaza da shekara kaza ba, amma dai ka kudirce ran Juma'a za a tashi alkiyama, kuma a cikin watan Rajab, kuma da la'asar za a tasa.
Na'am. Na'am.
To kuma ana ruwa,
La ilaha illallah.
komai ina tsoron ranar bar da mutum.
Na'am. Na ƙara lafiya.
Na rantse da Allah, dabbobi kuka suke in ranar ta yi, duwatsu su rinka kuka, bishiyoyi suna kuka, dabbobin ruwa suna kuka, amma mutum sai ya tafi sabon Allah. Mutum kenan.
Na ƙara lafiya.
Eh Allah,
A mai mata Madina.
Allah ka samu dace, amin.
Amin. Na cikin yaya.
To dan Allah dan annabi, wannan annabi da Allah yake nuna ma komai yaya, komai shi Allah yake nuna masa.
Sai.
Jibrilu suka to da manzo Allah suka gangaro, ya ce ya Rasulullah, amincin Allah a gare ka, wannan shine Annabi Ibrahim Halilur Rahman, wannan dan Annabi Ibrahim ne Annabi Ishaqa, wannan dan Annabi Ishaqa ne Annabi Yaquba, wannan dan Annabi Yaquba ne Annabi Yusufa, wannan dan Annabi Yusufa ne Annabi Afrasim.
Na'am.
Ya Nabillah, wannan shine Annabi Musa dan Imrana, wannan ɗansa ne Maisha bin Musa, wannan shine Annabi Dawuda, wannan ɗansa ne Annabi Sulaiman, wannan shine Annabi Zakariya, wannan ɗansa ne Annabi Yahaya, wannan shine Annabi Isa ɗan Maryam, wannan shine Annabi Nuhu, wannan ɗansa ne wato ainihin Samu, Annabi Samu.
Na'am.
An gane ai.
Na'am.
Allah subhanahu ta'ala ya tashi wa'annan dan annabi ya ji daɗi, ya farin ciki, ya ga inda za a tashi alkiyama nan gaba. Jibrilu yana gaya masa, ina cewa wannan kuma annaba, wannan shine Annabi Hubaldu, wannan shine Annabi Bardaminu, wannan shine Annabi Lugu, wannan shine Annabi Shusha, wannan shine Annabi Afrasim, wannan shine Annabi Muhammad Tasar, wannan annabi Bules, wannan shi annabi wane ɗansa wane, annabi wane ɗansa wane, annabi wane ɗansa wane, annabi wane ɗansa wane.
Na ƙara lafiya. Na mata Madina.
In taƙaice muku maganar.
Sai.
Yake ta gaya musu annabawa sun yi ras da mayafi a nan ɗinsu.
Na'am.
Su ba malika ba ne irin naka. Mayafai ne tafka tafka.
Na'am.
Allah ya ba su.
Sai.
To aka gabatar da su gun annabin rahama. Sai aka ce da annaba to wannan shine annabin nan da Ba dan shi ba da Allah bai kirkire ku ba ko annabawa.
Sallallahu alaihi Mm. Manzon Allah.
Ba dan shi ba da Allah bai halicci mutane ba gaba ɗaya.
Manzon Allah.
Ba dan shi ba da Allah bai halicci mala'iku gaba ɗaya. Ba dan shi ba da Allah bai halicci duwatsu ba.
Manzon Allah.
Ba dan shi ba da Allah bai halicci bishiyoyi ba.
Manzon Allah. Manzon Allah.
Ba dan shi ba da Allah bai halicci yayi ba. Ba dan shi ba shuka in an yi ba za ta fito ba. Ba dan shi ba da kogi ba a fitar da shi ba.
Manzon Allah.
Ba dan shi ba dabbar kogi da aka yi dan ku ci da ba ta fito ba.
Manzon Allah.
Ba dan shi ba ƙananan dabbobi aka yi dan ku ci. Ba dan shi ba da ba a ƙirƙiri raƙumai da shanu ba wanda za ku ci.
Mm. Manzon
Ba dan shi ba da ba a yi ruwan sama ba. Ba dan shi ba Allah da bai ƙirƙiri sama ta ɗaya ba.
Mm.
Ba dan shi ba da ba sama ta biyu. Ba dan shi ba ba sama ta uku. Ba dan shi ba ba sama ta huɗu. Ba dan shi ba ba sama ta biyar. Ba dan shi ba ba sama ta shida. Ba dan shi ba ba sama ta bakwai.
Manzon Allah.
Ba dan shi ba ba mustawal. Ba dan shi ba ba baitul ma'mur. Ba dan shi ba ba Sidratul muntaha. Ba dan shi ba ba aljanna. Ba dan shi ba babu wuta. Ba dan shi ba babu lahu. Ba dan shi ba babu alƙalam. Ba dan shi ba ba wata, ba rana, ba taurari. Ba dan shi ba ba girgije. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Ba dan shi ba ba alkursiyu. Ba dan shi ba al'arshin Allah babu.
Manzon Allah.
Ba dan shi ba babu girgije gaba ɗaya.
Da
Allah shi kada yake kallo, dan shi ya kirkiro wa'annan. Me za ku yi wa Allah?
Manzon Allah.
Me za ku yi wa Allah? Annabi Muhammadu, annabin rahama.
Sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah.
Allah yana ji da shi, Allah yana takama da shi.
Manzon Allah.
Dan fadar la ilaha illallah, shi kadai Allahu isa a gaba.
Muhammadu Rasulullah. Manzon Allah.
To wannan annabin duk wata halitta Allah ya kirkiro ta li ajalihi dan annabi Muhammadu, dan ya nuna muku girman manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Annaba suka yi shiru suna jin Jibril yana fidda gwalagwalan darajojin annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Manzon Allah ya shiru yana kallon Jibril.
wasallam.
Sannan ya ce ya Rasulullahi, wallahi ba dan kai ba ni da babu ni.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
Ba Mika'ilin, ba Israfil, ba Azra'il.
Mm.
To kaji fa shi ma ya san haka.
Mm. Manzon Allah. Gaske.
To dan Allah dan annabi, wanda Allah ya bashi wannan daraja, Allah ya bashi wannan albarka, mu al'ummarsa ba za mu rungume ta ba, ba za mu riƙe ta ba.
Mm. Eh, dole. Dole.
Mu ƴan gata mun zo a annabi mai tsada muka zama masu tsada, annabi mai daraja muka zama masu daraja, annabin albarka saboda shi muka zama masu albarka.
Mm. Mm. Gaske. Mm. Mm.
Haka ba Allah ya mana ba. Duk dan shine Allah ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar.
Na.
Duk al'umma baya na kalubalanta in akwai wanne isa ni fito ige na rantse da Allah tun daga kan annabi Adam har zuwa kan annabi Isa ba wata al'umma da Allah iya da su wallafa littafi kamar Ahadari.
Na. Mm.
Babu shi. Amma al'umma annabi Muhammadu, ka je kasuwa duk littafin da ka gani a zamanin bayan annabi Muhammadu aka wallafe shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah iya da'ai. Me yasa ba a so ka wallafa littafi? Na yi littafi 02 na nan na fitar ma da shi.
Na ƙara lafiya.
Ko yaya ka sa ƙwarzanan wani abu mara kyau don ka raba kan al'umma, na rantse da Allah sai Allah ya damƙe ka.
Mm.
Ka sa aƙida a cikin addini Allah ya ƙyale ka, baka isa ba.
Na.
Duk ɗuma-ɗuman sufulai mujalladai ka je kasuwa ga su nan, duk ba manzon Allah aka yi su, Allah iya damu wallafa.
Na. Mm.
Kawai abin da aka ce ka kiyaye, kar ka ce Allah ya ce bai ce ba, kar ka ce Annabi Muhammadu ya ce bai ce ba.
Mm. Gaske. Sallallahu alaihi wasallam.
In ka faɗa a wutacen nan bakwai, tun da kan jahannama, jahimu, lazza, saƙara, huɗama, hawiya, sa'ira, zaɓi ɗaya.
Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Ƙara lafiya.
To ai shi annabi addini da ya ce kaza maganarsa ta zama addini.
Mm.
Ba ka ji ana kitabu wa sunna, Qur'anin a jikinsa ya fita, a bakinsa aka ji, sunna kuma shine.
Na'am. Mm. Manzon Allah. Manzon Allah.
In kai malami ne sai da shi ka zama malami.
Manzon Allah. Sallallahu alaihi wasallam.
To duk da kama ka ce kana da hadisi kaza to maganarsa ce, to ya za a yi?
Gaske. Mm. Manzon Allah.
Mu ga ta karatu ko dan ba'ura ka zama kan karatu kan karatu ga malam, ga malamin da ba shi da malami sai Allah, shine Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi.
Gaske. Na ƙara lafiya. Muhammad da Madina. Sai Allah, manzon Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan annan ba dole a riƙe shi ba, Allah ina ta goma shi a kansa.
Dole. Mm.
Duk da Jibrilu ya gabatar da annabi suka ci, sai Annabi Ibrahim ya ce ya kai ɗana, ɗan da kawo babanka martaba da isa da matsayi a gun sarki Allah.
Mm.
Shi Annabi Ibrahim ai baban annabi ne, baban annabi ne, amma ya san annabi ya fi shi.
Na'am. Na'am. Gaske.
Shi ne ya ce ya ɗana, ɗan da kawo babanka daraja, ka fi shi albarka.
Na'am. Gaske. Allah ƙara lafiya. Mm.
Ai shi annabi ba haɗa shi da kowa.
Wane mutum?
Ya ce za ka je gun Allah, an sanar da mu za ka je inda ba a zuwa, za ka je, Allah ne iya yarda da kai, kuma mu duk mun sallama maka, duk mun yi wa biyayya.
Mm. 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 Gaske. Mm. Manzon Allah.
Annabi Ibrahim ya kama hannun manzon Allah ya sumbanta, ya ce ka ce ina gaida Allah, muna gaida Allah, mun gode masa har da isa muka wanke hanyar zuwanka, yau gashi ya haɗa mu da kai.
Sallallahu alaihi Mm.
Annabi Ibrahim fa saboda shi wallahi girman Annabi Ibrahim shi kaɗai mutanen Kano dan shi sai su ga aljanna.
Na'am. La ilaha illallah.
Amma nema yake ga Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
To bare kai malam farar hula in ba a nema annabi ba eh da Allah ba asara za mu yi ba.
Mm. Mm.
Eh, Allah ka sa mu dace.
Amin.
Annabi Musa dan Imran bai zance da Allah ya ce ya Rasulullahi, Allah ya zaɓe ka, Allah ya girmama ka, ya gaya mana a taura, ya ce ba kamar ka, bai irin ka ba, ba zai kamar ka ba, kuma ka fi kowa, kai maɗaukaki ne a fadarsa.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Gaske. La ilaha illallah.
Yace kuma ya haɗa kanka da shi, ya haɗa sunanka da nasa, ya ce ma ya ɗau sunansa ya baka kai. To kaji ba?
Na'am.
Ka san annabi ba mai yawan sunayensa.
Na'am. Gaske.
Sunan manzon Allah dubu dubu, a wata ruwaya ma na gani 1500 sunayen annabi.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Sunan Allah 70 ya manna annabi Muhammad alayhi salatu wassalam shi kadai.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To yaya yasa kake ganin duk wanda yake inkari da harkar annabi to dama ya asara a duniya, ya asara a lahira.
Ke.
Allah ya kaddaro wallahi sai ya cuta.
Na'am.
Kuma wallahi na rantse ma da Allah, kai sallah raka'a miliyan, kai ba miliyan, biliyan, ka gane, ka soke Qur'ani billions, kana ji na?
Na'am. Ƙara lafiya. Na'am. Mm. Na'am.
Kai ka je ka dawafi so biliyan, kana ji na?
Na'am. Na'am.
Kai je kai zakka so biliyan, ka banci wannan?
Na'am.
Ka je kai la ilaha illallah biliyan dubu, billions dubu, ka je ka rungumi aka ba ka mutu, sai aka bincika aikin ka baka ƙaunar Annabi Muhammadu, billahi allazi la ilaha illa huwa, kai dan wuta ne abun Allah.
Na'am. Allah ƙara lafiya. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Ka ga dai kalli aikin nan ɗaya ma ya isa ka tafi aljanna.
Mm. Gaske.
Ah to, Alhaji mabaru, laysa laha jazaa'un illa janna.
Mm. Mm.
Haka annabi ce haji karɓaɓɓiya ba ta da sakamako sai aljanna. To aka ce kai biliyan 1 yaya?
Mm.
To na rantse da Allah ɗaya nake rantse maka, wannan annabin in ka sake isin lema duk wani aikin da kake ganin kai Allah sai Allah ya lalata shi.
Na'am. Mm.
Kuma ana tabbatar ma da wannan, in akwai mai inkari ya fito ice da ni ba haka ba ne.
Ƙara lafiya. Wane mutum? Ya ka.
Ka gani mutane suna wasa da martabar manzo Allah da girmansa da darajarsa. Ya Allah zai bashi yarda ka tsaya kana kokonto akan yardar da Allah ya bashi? To kaji ba, annabawa ne wa'annan fa suke kai cafa fa, suke sallama da taslimi ga annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Musa kenan.
Mm.
Ka ce da Allah na gode ya riƙe ni abokin zancensa, amma babban ni'imata da ramata da na ji na mutu Allah ita shanyo na ganka.
Na'am. Mm.
Allah ya magana ka a littafi na yayi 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 har tsorata ne.
La ilaha illallah.
Ya ce ya Rasulullah, sai da na ce da Allah ma ya karɓe annabtas, a cire ni daga annabawa, zancen da ike da ni idena, ya ban in zauna gaban ka, dan Allah ka ji maganan nan.
Mm. Mm. La ilaha illallah.
A cikin munajati Musa haka ya faɗa. To ka ji wannan magana fa, sai Allah ya ce Musa ki zaman ka annabinka, ya ale shi da mutanensa, shi ma kai ma ka je da ka je kai ma da mutanenka.
Mm. La ƙara lafiya. Na'am.
To kai an girmama ka, an baka al'umma annabi, ka zo kana wasa, kana wa waya, kana gano wata illa a shashin annabi.
Sallallahu.
Ha, wannan wani bala'i ne ya sa mutane ne.
Mm.
Dama annabi ya ce ƙarshen zamani ko ya ce akirin duniya, ƙarshen duniya, addinin mutanen lokacin, ya ce addanani da wadda rahima, dukiya ce, dollars ce kawai da Stalin ko.
Na'am. Na'am. Mm. La ƙara lafiya.
Allah haka annabi ya faɗa hadisin Buhari, ya ce ƙarshe ƙarshe abu ba gashi muna kallo ba, sai ka bai mutum kuɗi sai ya saki hanya.
Ke. Mm.
Shi sa kullum nake cewa ni a alaƙa ni a matsayina ni na ubale, Allah kuwa duk abin da za ka ban in ba dan annabi ba ne Allah ya isa ka bani ban yafe ba, ka ƙyale ni kawai, ni ba na so ma.
Allah ƙara lafiya. Mm. Na'am. Gaske. La ƙara lafiya.
To me zan yi da shi tun da na samu annabi ban huta ba?
Na maimaita Madina. Sallallahu alaihi wasallam. Gaske. Mun samu annabi.
To me za ka bani?
Mm.
Ba na so ni kan ma ka zo alaƙa da ni.
Gaske.
In ka ga alaƙa ta da mutum, annabi Muhammadu ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
A to in kai wannan ko cuta ta ma sai ka cuce ni.
Allah ƙara lafiya.
To ai annabi ka zo da shi.
Gaske.
In ka zo da annabi ko ba an gama ba?
An gama ƙarshen zance.
An gama magana.
Mm.
Haka annabi Isa da aka sauke shi a wajen ya ce ya Rasulallahi, Allah ya girmama ka, duk sama da naje ka san an kai sama, ice duk sama da na shiga sai ga sunanka ne kawai a cikinta, ba kowa daga kai sai kai.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Mm. La ilaha illallah.
Inda da muke ganin ma sunan Allah sai ce a cire kai ku sa mun wannan annabin shi nake so in gani a wajen.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma kai za a sa.
Dole.
Da mala'iku sun to suna tasbih sai su ga sunan annabi. Sai Allah ce me kuka gani?
Sallallahu alaihi
Ce annabi Muhammad. Sai Allah ce to ku ƙyale naka ku yi masa salati.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Dan Allah ka ji wannan magana. To ranar dan Allah dan annabi. Kuma malaman duk sun karanci littattafan nan.
Allah ƙara lafiya.
Sai a rinka ma cewa ai littafin da aka karanta mai wannan da ifi ne. A'a. Allah gafarta malam. Allah ibada kyauta ka ce da ifi ya ce?
Allah Na.
Allah ba zai iya ba? Mai inna ma amruhu iza arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun. Kai wasa da wannan?
Na.
Na rantse da Allah idan Allah ya ce zai irin wannan duniyar so miliyan 1 a sakan ɗaya da ya ce kun zama kawai zama wa za ta yi.
La ilaha illallah.
Mutane ba su gane tauhidi ba, duk farashin sanin ma girman Allah ne. Ai Allah ce zai abu kake ganin ba zai iya ba, to wallahi baka fahimci addini ba.
Islam.
In ka fahimci addini duk abin da aka ce Allah zai ma za ka ce eh.
Na.
In an ce manzon Allah zai ka za ka ce eh. Me yasa? Allah ne ya gaya masa.
Mm.
Kuma shi yake tafiya da shi. An gane.
Na.
Akwai karatuttukan da ba mu zo kansu ba, shi yasa ba na so in faɗi sai mun zo kansu.
Allah ta ka bincike.
To ka ji matsayin Annabi Musa.
Mm.
An gane.
Na.
Annabi Nuhu ɗan Lamuku. An gane.
Na.
Da izo yana wa'azi, izo izauna a wani dandamali haka kawai sai ya ga jikin wani dutse an rubuta Mazu Maz ɗaba ɗab Ahmadu Annabi Muhammadu.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Nuhu kawai sai zo ya ɗauka, yana ɗauka sai ya ɗauki wannan wajen dutsen sai ya sa shi a cikin angara. Ka san angara?
Allah Allah.
Irin yan jakan nan ta yan farauta.
Na.
Ka gane? Sai ya sa a ciki.
Na.
Sai ya rinka jin motsi a ciki. Da ya buɗa sai ya ga wani abu kamar fiffike. Da ya matsa gani sai ya ga Jibrilu.
Mm.
Sai ce, Jibrilu ya akai? Sai ce wannan abun ba a sa shi a cikin tarkace mai wannan suna. Ka ji fa Jibrilu tuni ya zo zai ɗauke ta ma.
Na. La ilaha illallah.
Sai ce ai albarkarsa nake nema shi sa ma na ɗauke shi.
Mm.
Ba ni labarinsa in ji annabi Nuhu kenan.
Na. Mm.
Sai Jibrilu ce ya Nuhu, ice kaga wannan? A fada Allah shi kaɗai ne irinsa.
Allah.
Allah ya tara mu ya ce Jibril, Mika'il, Israfil, Azra'ilu, ni Allah daga kan wannan bawan na gwaninta ta ta ƙare.
Gaske.
Na tsara shi yanda nake so i zama haka i zama, yanda nake so kyansa i daidaita, ni Allah da nake tsara kyau haka nake son kyansa kuma yayi yayi.
Mm. Mm.
Ban yi irinsa ba zan yi irinsa ba.
Har abada.
Duk wanda bai bi wannan ba Allah ya ce bai bi ni ba, in ko bai bi ni ba ba ni ba shi ba shi ba ni.
Mm. Gaske.
Shi kaɗai nake kallo a halitta.
Mm.
To kaji annabi Nuhu sai ya ɗauki wannan dutsen sai ya rinƙa lasa inda sunan annabi Muhammad yake.
Na. Sallallahu alaihi wasallam.
Sai Allah ya ce Jibrilu ce ne da Nuhu me yake buƙata?
La ilaha illallah.
Ba za a so wannan mu ƙyale mutum ba. Kuma gashi annabi ne ina daga cikin ulul azami mina rusuli, babban annabi ne shi ma.
Mm. Mm.
Ya ce Allah so nake a yarda da ni.
Mm.
Allah ya ce to mun yarda da kai. Mun zaɓe ka annabi mursali. Kuma mun yarda da kai da yarda annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya rabanta ko bai rabanta ba?
Ya rabanta.
Yan sai ka ga mutum an liƙa fasta ta maulidin annabi Muhammadu sai iyage ta itaka.
Sallallahu alaihi
Kawai dan bala'i. Ka ji ba? Ya Allah zai ƙyale mutane ma.
Na.
Kai ba kai an sa ne masu son annabi su gani su jego. Na rantse da Allah sai mutum izo iyage ta. Kuma ici gurgura ta sai ya jefa ta akwata.
Subhanallah.
Ga sunan Allah ga sunan annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Masu so sun manna kai ka yage ka. To wannan abin da iyaga kaga wannan imanin da yaga kuma zai je gaban Allah zai ga abin da zai faru.
Mm.
Shi yasa wajibi ne musulmi ya kiyaye harshensa duk abin da ya shafi janibin annabi wallahi dole musulmi su yi taka tsantsan da shi. To kaga a nan annabawa ne fa wa'annan fa kowanne yake kai cappa dan ya samu daraja ta annabi Muhammad.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Suka hana annabi fa ya tafi, kowanne annabi ya riƙe annabi gashi a tsakiyar su ana neman albarkarsa, ana neman darajarsa, ana neman hasken da Allah ya bashi.
Mm. Gaske.
Yau ga annabin annabawa a cikin annabawa, kowa ƙaunarsa yake yi.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
To dan Allah dan annabi annabawa suna masa suna kai cappa kuma su annabawan nan ba al'ummarsa ba ne, mu ne al'ummarsa.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Gaske.
Da mu zai tashi ba da su ba, su ma kowa zai je tashi da mutanensa.
Allah ƙara lafiya. Gaske.
To da Allah ba za mu ji daɗi ba.
Dole.
Isa ƴan uwa kullum kiran da muke yi Kullum kiran da ake yi, kar kai tuntuɓe akan janibin annabi, kar kai tuntuɓe akan sabon annabi, kar kai tuntuɓe akan ahalin gidan annabi, kar kai tuntuɓe akan alƙur'ani mai tsarki, kar kai tuntuɓe akan duk wani bawan Allah wanda Allah ya ce ya bashi wata martaba ko daraja.
Sallallahu alaihi sallallahu alaihi sallallahu Gaskiya.
Ka kama harshenka, ba a ce sai ka bi shi ba, ka rabu da shi, ka je kai ta kanka.
Ƙara lafiya.
Alaikum anfusakum, baka Allah ya ce ba ne?
Na'am.
Kowa je ta kansa, to ka je kai ta kanka, ni ma in ta kaina.
Ƙara lafiya.
Baka zauna da wancan ba, ka zo kana zagin sa. To kullum abin da ba a so da mutum, ha kawai ka tsallaka janyo kanka masifa.
Gaskiya.
Garin biyu ne, akwai can alkiyama. Kaga wannan ranar, na rantse da Allah, duk mai hankali ita yake nema ya tsira, ita yake nema. Annabi ya ce kar ka manta da abu biyu, albila almautu wal bila.
Mm.
Annabi ce kar ka manta da mutuwa, kar ka manta da tsufa. In ma baka mutu ba za ka tsufa. To annabi ya gaya ma wannan, ya imanin ka yake? To wajibi ne yan uwa mu tsaya mu nutsu. In an ce manzo Allah ya ce, Allah ya ce, mu riko da shi.
Mm.
Annabin nan ba irinsa a halitta, kan ba irinsa.
Na'am.
Mu wannan maulidin ma da ake mana maganganu a kansa, ba so muke ran alkiyama amma Allah ce ku fito ku mana maulidi.
Mm. Allah ƙara lafiya.
Ina yan maulidi a ran alkiyama? Allah baka san gwaninta Allahu ba.
Na'am.
Wallahi Allah zai iya cewa a zo a yi maulidi, mu ga masu so, mu ga marasa so, tare da Allah ya san su.
La ilaha illallah. Mm. Gaskiya.
Kai ka san matsayin annabi Muhammadu kuwa?
Allah ƙara Sallallahu alaihi wasallam.
Allah farfajiya zai tara, ya ce masoyan annabi, masoyan ahalin annabi, masoyan sabon annabi, masoyan masoya annabi, ku tare a nan ku faɗi annabi.
La ilaha illallah. Sallallahu Mm. Sallallahu alaihi sallallahu alaihi Mm.
Wanda ba sa so, ba sa ɗauka ɗan domin na rantse da Allah ba za su je taron ba, a nan Allah zai damƙe su.
Mm. Gaskiya.
Sai ga an yi, Allah ya sauko da komai, yankunan nan na gwalagwalai Allah zai mana kujera caya, Allah zai ɗauko ɗuma-ɗuma na azurfa, taurari su zo ɗuma-ɗuma, su ne fitulu Alaji.
Mm. La ilaha illallah. Mm. La ilaha Allah ƙara.
Allah ya walima ya ce ta masoya annabi Muhammad ce.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Ya za ka yi?
Mm.
Wallahi a raina ina hararo Allah zai wani abu a ran alƙiyama na taron annabi Muhammad, tare da ba nasi na gani ba, kawai Allah ina haska mun wannan annabin da Allah ya ma a nan wa'in suke kyamarsa.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Mm. Na'am.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, kakkara ba ɗaya biyu a ran alƙiyama Allah i wani taro ya ce na annabi ne.
Mm.
Bayan wancan alƙiyama i taro ya ce na masoya ne, a ga wa zai zo waye ba zai zo ba.
Na'am. La ilaha illallah. Manzon Allah.
Yaya shi yasa ka ina cewa mu so muke ma Allah ran alƙiyama, Allah muna neman afuwa a sai mu maulidi.
Gaske. Mm. Allah ƙara lafiya.
Eh, mi maulidin annabi Muhammadu.
Zama da Madina sallallahu alaihi wasallam.
Allah wallahi ai roƙo ne ai. Allah ya ce ya amsa ba sai gani ba.
Kan yara. Na'am.
Zo mun zo ana abubuwa, ana faɗar ƙadarin annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, kaga annaba sun halarta, mala'iku sun halarta, Allah ma ya halarta.
Allah ƙara lafiya. Gaske. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Gaske.
Allah gafarta malam, ba annabi ba ne?
Na'am.
Ba yarda Allah ce ta zo ma ba shi zaɓe shi ba.
Sallallahu alaihi Gaske.
In Allah ya zaɓi mutum ya zaka da shi?
Babu.
To Allah ya zaɓi manzon Allah, ya girmama shi, ya ɗaukaka shi, ya haskaka shi, ya kambama shi, ya buwayar da shi duk ko ina da manzon Allah ina ne babu shi?
Mm. Sallallahu alaihi Mm. Sallallahu Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Ba akwai inda babu shi.
Babu.
To magana ba ta ƙare ba.
Mm.
To Allah ka ba mu da annabi, Allah ƙara mana ƙaunar annabi.
Amin. Amin Shehu.
Duk abin da za mu sai mu tuntuɓe a harshen mu akan annabi, Allah ka cire mana shi, alfarma annabi alaihi salatu wassalam.
Amin. Amin.
Allah duk rintsi, duk rikici, duk taɓarɓarewa, Allah ka ba mu da annabi.
Amin.
In ka ba mu da manzon Allah, ba rintsin, ba taɓarɓarewa, ba rikicin, mun samu dacewa.
Gaske. Mm.
Mi salatin annabi Muhammad alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala sayyidina اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم.
Amin. Amin.
ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
Amin. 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 Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin. Amin.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.
Amin. Amin.
آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin. Amin.
صلى على محمد بن عبد الله.
Allah ƙara lafiya.